وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya raya mu ya kawo mu wannan rana ta Juma'a 18 ga watan Ramadan shekara 1442, wanda ya daidai da 30 ga watan hudun shekara 2021, inda muke haɗuwa a wannan masallaci na Salahuddin al-Ayyubi da yake nan cibiyar yaɗa da'awa ta Shahid Hassan al-Banna, Tsoho Kara Gusau, domin karatu da kuma fassara ma'anonin Alƙur'ani mai girma, wanda shugabanmu Shehin Malami Ashak Malam Aminu Aliyu Modibban Gusau yake jagorantar mu wajen karantawa da fassarawa. Sakamakon uzuri na tafiya, yau ni a madadinsa zan karanta mana abin da ya sawwaka. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi muna jagora wajen karantawa daidai, Allah ya ba mu ikon yin aiki. A jiya mun ajiye aya ta 8 ko? Yau za mu tashi wa minan nasi man yaqulu amanna billahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم.
Na'am.
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟
Wala ya'lamanna Allah.
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Alhamdulillah, bayan gama gaya mana wannan kissa da take magana akan nau'i daga cikin nau'o'an jarabawa da Allah kan iya mabawa akan tafarkin yin da'awar addinin musulunci, shine da watan jarabawa ta iyali, wanda muka ga kissar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sa'ad ibn Abi Waqqas da abin da ya faru tsakanin shi da mahaifiyarsa, da kuma bayanin da Allah ya gaya mana cewa matakin da Sa'ad ya ɗauka na rashin yi mata biyayya wajen saɓan Allah da ma barin addinin Allah da ta neme yi, ya yi daidai abin da ya yi, wanda wannan matakin har ya jawo ita makanta ta shiga musulunci. To bayan faɗa mana wannan nau'i daga cikin nau'o'an jarrabawa, kamar yadda abin da ya faru da shi kenan farkon wannan sura, sai Allah ta'ala ya shiga yi mana bayani a cikin mutane akwai waɗanda idan jarabawa ta zo su ba su iya daurewa. Sakamakon wannan jarabawa daga cikin nau'o'an jarabawoyin da mun ka karanto baya, sai su iya ja da baya su bar addini. Wasu ma daga cikinsu kuma sai su zama munafukai a cikin abin, su riƙa ce ma musulmi muna nan tare da ku, wancan barazana da suke muna da wahala da suke bamu shi yasa muke tare da su, amma muna nan tare da ku, ai ta mu guda. Amma a lokaci guda sun yi muwafaka da kafirai can don kada kafirai, don abin da kafiran suke musu na azaba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Daga cikin mutane akwai wanda zai ce mun yi imani da Allah, ya faɗi da baki. Fa idza uziya fillahi, amma idan aka cutatar da shi a bisa tafarkin Allah don abin da yake yi ne ma addinin Allah hidima, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai ya ɗauki wannan fitinar da mutane suke mai, wannan azabtarwar da mutane suke mai, sai ya ɗauke ta kama azaba Allah. Ma'ana sai ya ɗauki girman wannan musibat Ai ta yi daidai da azaban ma da Allah zai ma mutum, ko da ma Allah abbai bi ba. Don haka sai ya muwafaka da su don su daina azabtar da shi. Sai ya zama abin da sun kaso yana yi. In ya ga abokan tafiya muminai waɗanda ya musu ikirari da baki cewa shi yanzu ya musulunta, sai ya ce ai muna nan tare da ku. Wala in ja'a nasrun min rabbika, idan kuma wata nasara ta zo daga wajen Ubangijinka, yana gani sai ga musulmi an je an samu nasara, kuma yau musulmi su adarin jayi, la yaqulanna, sai ya riƙa cewa inna kunna ma'akum, ai mu muna tare da ku, ai duk abu guda muke. Aw laysa Allahu bi a'lamu bima fi sudur alami. Zai riƙa ɗaukar irin wannan matakin, ashe bai san cewa Allah ya san abin da a cikin zukatan halitta ba, abin da suka ɓoye a cikin zuciya ma Allah ya san shi. An ce sanadin saukar wannan ayat, a lokacin da aka je yaƙin Badar, akwai waɗanda suka yi ikirarin cewa sun musulunta, suna cikin garin Makka zaune, ba su yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ba. Gangamin da an kai na hita zuwa yaƙin Badar domin a yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Qurayshawa a garin Makka sun ka samu labarin cewa Abu Sufyan da ya dawo daga tawagar kasuwancinsu, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai sun tare masu hanya. To cikin waɗanda suka bi wannan tawagar akwai irin waɗannan mutane. Lokacin da an kaje suka ga an gwabza kuma musulmi sun ka samu nasara akan kafirai, sai sun karan faɗin irin wannan magana don a yarda da su, kuma abin da an ka samu na ganima a raba tare da su. Shine Allah yake cewa ashe su ba su san cewa Allah ya san abin a cikin zukatan bayu ba, abin da sun ka ɓoye ma Allah ya san shi. Malam Abubakar Aljazairi a cikin tafsirin nan nashi sai yana cewa fassara wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim da ma waninsa daga Sa'ad ibn Abi Waqqas cewa wannan aya ta sauka, shine nazalat fi arba'i ayatin qad zukira qissatahu. Yace wannan ayat Lahak ne nake son in ce, ba Sa'ad ibn Abi Waqqas ba. Imam Lahak a cikin fassarar wannan aya ce hazil ayat nazala fi nasin min almunafiqina fi Makkata kanu yu'minuna fa iza uziya rajau ila shirki. Sun kasance za su ce sun yi imani, amma in aka azabtar da su sai su koma cikin mushrikai, su koma cikin shirkarsu. Wa amanu wa alanu an imanihim, sun yi imani kuma sun bayyanar da imaninsu. Falda hadahumul mushrikuna, sai mushrikai sun karinka azabtar da su. Fakanu yunafiquna, sai sun hakoma suna yin munafuci. Fa akhbara ta'ala anhum bi qawlihi, sai Allah ta'ala ba da labarin su ta hanyar cewa minan nasi man yaqulu amanna billahi, daga cikin mutane akwai masu cewa mun yi imani da Allah. Fa idza uziya fillahi, amma in aka azabtar da su, wata musiba ta same su akan wannan tafarki na Allah, wanda tun harkon ayoyin mun ji mun Allah ya ta gaya mana cewa in mutum ya ce ya imani ba zai bashi haka kawai ba, sai ya jarabce shi ta hanyar wasu jarabawoyi daban-daban. Ahasiban nasu an yi turaku an ya qulu amanna hum la yuftanu wala qad fattanna alladhina min qablihim. Shine amma su waɗannan 'yan jarabawar ta zo suka samu wata cutatawa daga kafurai, sai su riƙa cewa shine ai azahul mushrikuna nafaqa wartadda, sai su yi ridda, ja'ala fitnatan nasu, sai su ɗauki wannan fitinar ta mutane, ai azahum lahu, cutar wasu gare shi, wata azibahum iyahu, da azabtar da shi da suke yi, ka azabin lahi, sai su ɗauke ta daidai da azabar da Allah zai masa yawmal qiyamati. Fa wafaqal mushrikuna alal kufri, sai ya daidai da mushrikai a cikin aikin kafirci. Wa qauluhu ta'ala, cewar da Allah ya wala in ja'a nasrun min rabbika la yaquluna inna kunna ma'akum, amma in sun ga an samu nasara sai su riƙa zuwa suna cewa ai mu muna tare da ku.
Ai alal imani, muna nan tare da ku akan imani. Wa inna ma kunna mukrihina, da matan tilasta mu an kai, waɗannan kafuran sun matsa muna ne. Wa hazil aya nazala fi man jarahu min makkata ila Badar, min fi man kharaju min makkata ila Badar. Wannan aya ta sauka ne akan waɗanda sun ka hito tare da mushrikai daga Makka zuwa yaƙin Badar ma'al mushrikina. Lamman hazamal mushrikuna wa intasara al muslimuna, lokacin da kafurai suka wace bayan an ci su, Allah ya ba da nasara ga musulmai. Wa asarru, an kame mushrikai ciki har an ka hada da irin waɗannan mutane waɗanda ga su suna jin cewa musulmai ne ta baki suna faɗi, amma sun hita cikin yaƙi su taimaka ma kafurai. Ƙalu, sai su riƙa cewa inna kunna ma'akum, ai mu yan uwanku ne, muna tare da ku, ai alal imani, akan imani tare da ku muke. Faradda ta'ala da awahum bi qawlihi, sai Allah ta'ala ya mayar da wannan magana tasu, ya raddinta da cewarsa alaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin, ashe Allah ba ya san abun da a cikin zukatan cikin mutane, watan cikin zukatan mutane ba ko halittu ba gaba ɗaya. Kaga nan Allah ya karyata da wasu cewa abin da sun kace suna tare da musulmi, wannan abun nasu ƙarya ne, Allah ya sani a cikin zukatansu. Dama wannan yana daga cikin illar su munafukai, su ɓoye kafirci a cikin zukata amma su bayyana musulunci ta harsunansu tare da musulmi, har ma su zo da gangunan jikinsu a aikin da babu wahala ciki, ba za a samu jarabawa a ciki ba, su zo gaba-gaba ana yi da su. Amma lokacin da jarabawa ta zo, to a lokacin ne dama take mayyazewa tsakanin mai imani na gaskiya da mai imani na ƙarya. Lokacin ne mutum zai riƙa ganin cewa shi ina zai yadda saboda wannan abu a ɓace shi, ina zai yadda saboda wannan a ruhe shi, ina zai yadda saboda wannan a bashi kashi, ina zai yadda saboda wannan abu ya rasa dukiya tai, kasuwanci ne ya lalace, ya rasa iyalai ne ma, yana ma iya rasa rayuwa tai. To a wannan lokacin ne mai imani na gaskiya wanda yake tsakani ne da Allah ya karɓi imanin, a wannan lokacin zai bayyana a gane wanda yake mai yi da ƙarya. Allah ta'ala ya ce ai wannan jarabawa yana yin ta ne wala ya alamanna Allahu allazina amanu, domin Allah ya sanar da wanda ya imani na gaskiya, a gane masu imani na haƙiƙa, wala ya alamanna almunafiqina, kuma domin Allah ya bayyanar da wanda yake munafiki ne, wanda yake a cikin imanin shi ba imani ne na gaskiya ba. Taqariran lima sabaqa fil ayati fi ayati qablu wal yatarattaba, wannan sake maimaita cewa wala ya'lamanna Allahu allazina amanu wala ya'lamanna almunafiqin, ai ƙara tabbatarwa ne akan abin da ya gabata, cewa Allah yana yin jarabawa ne domin ya fitar da masu imani na gaskiya, ya kuma bayyanar da masu imani na ƙarya. Shi yasa Allah yakan kawo jarabawa, shi Allah ya sani sani na zahiri wanda dama ya sani a baɗini tun kafin yanzu. Sannan mu kuma abokan aiki, mu san abokan aiki na gaskiya, mu san abokan tafiya na gaskiya a cikin wannan harka ta da'awa, mu gano waɗanda yake ba da gaske suka yi ba, munafukai ne ko kuma ƙaryar imanin ma suke yi. Allah ta'ala yana yin wannan ne don ya bayyana da wannan wali ya tarattaba alaihi jaza'u alal imani, kuma domin ya sadar da sakamako alal imani akan imani wa alal nifaqi, kuma ya samar ya kuma tabbatar da sakamako akan munafuci. Fa ilmuhu ta'ala, sanin Allah madaukakin sarki, yastalzimu li jaza' al-adil, yana lizimtar da sakamako na adalci. Fa ahlul iman yajzihim bin na'imil muqim, masu imani na gaskiya Allah zai saka masu da sakamako na ni'ima madawwamiya. Wa ahlan nifaqi bil azabil muhin, su ko munafukai Allah zai masu sakamako da azaba ta walakanci.
Ula'ika fi daris salami wa ha'ula fi daril bawar. Waɗannan suna cikin gidan aminci, waɗancan ku suna cikin gida na halaka, gida na musiba. Allah ya tsare mu. Bayan wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko mana kuma wani usulubi daban, magana akan kafuran Makka ko kafurai waɗanda suke su yanzu ba munafukai ba ne, tsantsar kafurai ne waɗanda suke bayyanar da kafircinsu a zahiri. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Na'am.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu, waɗanda suka kafurta suka ce lil ladina amanu, ga waɗanda na yi imani, ittabi'u sabilana, ku bi tafarkinmu, ai dinana wa ma nahnu alaihi, ku bi addininmu da abin da muke a kai ne na shirka da kafirci. Yanzu kafirai ne a garin Makka, sai suna gaya ma waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kabi shi, wani rudi ko kuma nau'i daga cikin nau'o'an jarabawa. Yanzu suna ƙoƙarin su ja hankalinsu bayan sun riga sun yi imani, sun karɓi musuluncin nan karɓa ta gaskiya, amma sai suna kiransu cewa su baro addinin su zo su bi tafarkin da suke a kai ne. Su ne masu ƙarfi, su ne mawadata, su ne masu mulki. Wal nahmil khadayakum, in kun kai haka nan mu kuma za mu ɗauke maku duk nauyinku, duk laifin da kun ka ɗauka duniya za mu ɗauke maku. Ka ji wani rudi da wata ƙarya. Idan ma abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake ambata na cewa in kun yi wannan addini namu akwai wani laihi, akwai wani nauyi, akwai wani zunubi, to mu za mu tsaya maku. Sun ɗauki abin kamar kafala da ake yi a wajen riƙabi, wajen ɗaukar wayayi. Idan wani ɗan uwanku ya je ya yi ta'addanci ya kashe wani, wajen biyan diyya ta ai ku kuke tattaruwa ku ɗauki wannan nauyi. To sun ɗauka cewa in an yi ma Allah shirka a cikin bauta, ko an saba ma Allah an yi abin da ba daidai ba, wasu suna iya taruwa su tsaya ma wannan da ya aikata wannan saɓon su ɗauke mai wannan nauyi. Don haka nan sai suna kiran muminai cewa su ba abin da suke yi na imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su zo su bi hanyarsu da suke yi ta banna da shirka, su kuma za su ɗauke masu duk laifukansu. Ai ƙala ru'asa Quraishin, shugabannin Qurayshawa sun ce li ba'dil mu'minina, ga wasu daga cikin muminai, utruku sabila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ku bar tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa dinahu, da addinin shi, wattabi'u sabilana wa dinana, ku bi hanyar mu da addinin mu, wa in kana hunaka ba'athun wa jaza'un kama yaqulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, in akwai tashin kiyama gobe, in akwai shi, in kuma akwai sakamako gobe kiyama kamar yadda Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka cewa, in ji su waɗannan manyan garin Makka, to na hannu musta'idduna, mu mun shirya ma wannan, za mu ɗauke muku. An na tahammala haɗayakum, za mu ɗauki duk laifukan da kun yi, za mu tsaya muku. Wani jaza bi hadunakum, mu za mu tsaya muku akan shi, Allah ya mana hisabi a madadinku. Fa aka zaba humullahu ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya karyata su. Ai shi har ai shi shirka da sabon Allah wani bai iya tsaya ma wani.
Wani bai iya fansar wani. Allah ta'ala ya ce wa ma hum bihamilina min khadayahum min shay'in. Su ba su iya ɗauke masu zunubansu komi, ba su iya ɗauke masu na daga cikin zunubansu komi ƙaranci ne. Innahum lakadhibu. Allah ta'ala ce su maƙaryata ne fi qaulihim, a cikin cewar da sun kai wal nahmil khadayakum, wai za mu ɗauke muku zunubanku. Wannan shine abin da waɗannan ru'asa'u Makka sun ka riƙa ce ma wasu muminai a cikin garin Makka. Kuma wani abu ne wanda ya gudana a cikin ɗabi'un kafirai da mushrikai, ba na wannan lokacin ba har zuwa yanzu. Wasu waɗanda suke ganin cewa manya ne, maga isa ne, suna da komi, sun isa komi, abin da suke yi na ɓanna da asha, sai su riƙa ganin cewa suna su in za ka bi su za ka yi masu da'a da biyayya, za ka samu komi. Ko da masu sauƙi-sauƙi ne, ba za su ce za su tsaya ma gobe ƙiyama ba, kafircin su bai kai can su hito su faɗa ma haka nan ba, amma za su ce maka duk abin da Allah lurorinka, duk buƙatarka, duk abin da kake so za su tsaya ma, iyaka kai masu kaza. Kuma abin da ke faruwa kenan ko waɗanda suke mushrikan zamani, in mutum yana da buƙata, in ya nemi waɗanda irin malaman nan da ake ce ma malamai amma kuma bokaye ne, 'yan cibba ne, sai a zo ana cewa ai waɗannan abin da za a yi laihin gare mu yake, ba komi a ta yi. Ƙarya ce yake gaya ma, kamar irin wannan wadda shugabannin Makka suka gaya ma mu'minai. Kai dai da kai wannan aikin, kai Allah zai kamawa kai aikin, wanda kuma ya sa hannu ciki ya taimaka, ko wanda shi ya ƙarfafa ya ɗauki nauyin an kai, sai Allah ya lunka mai nauyin laifukan da ya kama yadda aya ta gaba take gaya mana. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan aya ta gaba sai ya ce wala ya hamilunna athqalahum, wallahi za su ɗauki kayansu da kansu. Su waɗanda suke wannan magana, su mushrikan, ba za su ɗauki na waɗancan ba, nasu dai za su ɗauka, ai auzarahum, za su ɗauki nauyin laifukansu, wa athqalan, sannan kuma za su ɗauki wasu zunubai na daban, ma asqalihim, tare da waɗancan zunuban nasu. Waɗannan zunuban na daban da za su ɗauka shine na zamansu waɗanda sun ka asasa wannan harka ta ɓanna, kuma suna ƙarfafa wasu akan wannan harka ta ɓanna, kuma har ma suna ce ma wasu za su ɗauke masu nauyi su zo su yi joinin nasu, duk abin da sun ka aikata su za su tsaya masu gobe gaban Allah. To za su ɗauki bayan nasu laihi da sun kai, to za su ɗauki wancan nauyin laifin ba tare da kuma an rage ma waɗanda na bisu da komi ba. Waɗanda bisu sun kai masu ɗa'a da biyayya, suka yadda cewa wai suna iya tsaya masu, sun ka bi su. Ai auzaran shine ai zunuban, shine zunubai, ma auzarihim, tare da zunubansu na asali, allati hiya zunubahum, waɗanda ita ce zunubansu. Wa zalika ma min ajali ma qalu lahu, wannan saboda abun da sun ka ce ma muminai cewa su zo su joinin nasu, duk abin da sun kai za su ɗauke musu laihinsu. Wala yus'aluna yawmal qiyamati, kuma Allah ya ce wallahi ranar alƙiyama za a tambaye su amma kanu yaftarun, ga abin da sun kasance suna ƙirƙirawa na ƙarya, cewa wai in an je gobe ƙiyama za su tsaya masu, za su ɗauke masu nauyin laifukan da sun kai. Ai yakdhibuna, yaftaruna, ai shine yakdhibuna, suke yi na ƙarya, min annahum yahmiluna hadayal mu'minina yawmal qiyama, na cewa wai za su ɗauke ma muminai laifukan da sun ka aikata gobe kiyama in sun yi da sun zo sun bi su. Waɗannan ayoyi da muka karanta da aya guda ta gabata da mun karanta ta ajiya, Malam Abubakar Jazairi yake ƙarƙashin za mu fa'idantu da abubuwa guda biyar. Abu na farko, wujubul walidain. Za mu fahimci cewa akwai wajabcin yin da'a da biyayya ga uwaye. Kun san aya ta farko da muka karanta a makon ya jiya shine wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Ba Biwalidayhi husna. Mun yi wasiya ga ɗan adam cewa ya kyautata ma mahaifa ne. Hakanan wa adi da'atihima fi ma huwa munkarun ka shirki wal ma'asi. Haka za mu fa'idantu da cewa Allah ya hana a yi masu da'a da biyayya ga abun da yake ya saba ma shari'a, kamar shirka da sabon Allah. Shi yasa a cikin ayar Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Abu na biyu, bushiral mu'minina al-amilina lis-salihati bi idkhalihim al-jannata ma'a alladhina was-siddiqina. Allah ya yi bushara ga mu'minai waɗanda suka yi aiki na ƙwarai cewa zai haɗa su da mutanen kirki, annabawa da salihan bayu waɗanda sun ka gabace su, cewa Allah zai shigar da su inda shigar da salihai. Abu uku, zamun nifaqi wa kufrul munafiqina wa in adda'u al-imana fi ma hum bi mu'min fa ma hum bi mu'minina. Haka nan za fahimci cewa Allah ta'ala ya zargi laihin munafici, kuma ya gaya mana cewa munafici kafirci. Wa in adda'u al-iman, ko da sun yi da'awar imani, Allah ta'ala ya riga ya gaya mana cewa fa ma hum bi mu'minina, ba mu'minai ba. Ya ce aka gudun karatu kanta. Suna ambata cewa sun yi imani, suna tare da musulmi, amma kuma san can suna tare da kafirai, sun yi muwafaka da su a cikin ayyukansu da komi, saboda kurun gudun cutatarwar da kafirai suke yi masu. Abu na huɗu, bayanu ma kana alaihi gulatul kufri fi makkata min al'utuwi wa duguyan. Bayanin matsayin da kafirai suke da shi a Makka na shishigi da ƙetare iyaka, wanda har sun ka riƙa cewa za su tsaya ma wasu gobe ƙiyama gaban Allah in sun bi su bisa ga tafarkin da suke kai. Abu na bayan na ƙarshe, taqariru mabda'in man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wuzruha wa wuzru man amila biha kama fil hadisi sahih. Haka aya ta ƙarshe ta tabbatar muna da matsayi na cewa duk wanda ya sunnanta hanya kyakkyawa, wanda ya yi asalin samar da wata hanya abu koyi, idan mai kyau ce, yana da ladar wannan aikin da waɗanda suka yi aiki wannan tafarkin har ranar alkiyama. Kamar yadda wanda duk ya ƙirƙiro hanya mara kyawu, to shi ma yana da laifin ƙirƙirar wannan hanya da waɗanda suka yi aiki kanta daga nan har ranar alkiyama. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda yake nassin hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man ittaba'ahu ila yawmil qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, to yana da lada kamar ladar duk yawan waɗanda sun kabi shi a wannan tafarkin ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alkiyama. Min gaira an yanqusa min ujurihim shay'a, ba tare da ya tauye masu komi a cikin ladarsu ba, su waɗannan su mabiyan ba tare da an rage masu ladarsu ba, amma za a baka adadin yawan ladar duk wanda ya bi wannan hanyar taka. Wa man da'a ila dalalatin kana alaihi min al-ithmi, wanda kuma ya kira zuwa ga bata, to yana da zunubi mithla athamin manittaba'ahu ila yawmil qiyama, yana da kwatankwacin zunubin adadin yawan duk waɗanda sun kabe shi kan wannan tafarki har zuwa ranar alkiyama. Min gaira an yanqusa min athamihim shay'a, ba tare da Allah ya tauye ma waɗanda su sun kabe shi zunubansu komai ba. Suna nan da nasu zunubai komi yawansu, ko mutum dubu nawa ne suka bi wannan tafarki sun kai koyi da shi, sannan kuma shi za a luka mashi adadin yawan zunubansu bayan nashi zunubi da ya aikata. Wa fi sahiha ailan, haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari, ma qutilat nafsun zulman, ba a taɓa kashe wani rai akan zalunci ba, illa kana alamni adam al-awwal kiflun min dammiha li annahu awwalu man sanna al-qatla. Face sai ya zama akwai lunkin jinin wannan zunubin ga ɗan adamu na farko wanda ya fara zubar da jini, Saboda shi ne asalin wanda ya sunanta wannan tafarki. Yan uwa musulmi, waɗannan hadisai dukan su ingantattu ne, suna cikin Sahih Bukhari, suna cikin Sahih Muslim. Akwai jan hankali ƙwarai da gaske. Kana musulmi ka yi kuskuren ƙirƙirar wani abu wanda za a riƙa koyi da kai, kuma wannan abu mara kyau ne. Ka tafi ka bar bayanka ana ci gaba da koyi da wannan abun da sunan style ɗinka ne, kuma style mara kyau, ana rubuta maka zunubai. Ku diba mutum na farko da ya fara mutuwa, kashe shi an kai. Wannan da ya kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa har yanzu duk an kai kisan kai sai an rubuta mai zunubin kisan kai, banda nashi kisan kan da yayi, ya kashe mutum guda. Amma yau duk in yau an ka kashe wani bisa ga zalunci, to sai an rubuta mai shi ma zunubin kisan kai. To haka kai ma in ka kirkira wata hanya mara kyau, ya zama da kai ake koyi kan wannan hanya, za a riƙa rubuta maka zunuban duk waɗanda sun kai ko bayan ka mutu. Kamar yadda yake in ka samar da hanya mai kyau, alhamdulillah, ita ma wannan style mai kyau za a riƙa koyi da kai, ana na ana rubuta maka lada har kana cikin kabarinka. Muna fatar wannan abu ya zama jan hankali domin ya zama mu saka hannuwanmu wajen yin da'awa da yin aiki wajen shigo da mutane bisa ga addinin Allah da ƙoƙarin kawo gyara domin komawa bisa ga tsarin Allah Maɗaukakin Sarki, domin ya zama cewa mun zama abin koyi ko bayan ba mu, domin samun sakamako mai kyawu. Bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo muna nau'o'an jarabawa kala-kala, tun daga yadda Allah ya jarabci Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, da kuma yadda su kansu sahabbai da suka sha wahalar jarabawa suka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa masu Allah domin ya kawo masu sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masu cewa ai gabanin su an yi ma mutane azaba fiye da haka nan, su yi hankuri, suna gaugawa. Da jaraba da mun gani kan iya samun mutum ta iyalai, mahaifa ko ɗiya ko yan uwa da sauransu akan wannan tafarki, da kuma irin wannan jarabawa ta shubuha da rudi wanda wasu shugabanni za su yi maka dore do su ce ma ka bi su su za su tsaya ma da sauransu. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala domin lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muminai da duk wanda yake kan harka ta da'awa, sai ba mu tari, sai karkata da mu wajen ba mu tarihin magabata da irin yadda aka jarabce su, domin wannan abin ya zama muna aya da darasi da zai sa mu ƙara ɗauka haƙuri, mu dage, mu ci gaba da harkar da'awa. Sai Allah ya fara mana da tarihin manzo na farko, shine Annabi Nuhu alaihi salam, inda yake cewa walaqad arsalna Nuhan ila
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلى 50 عاما. بل ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wala qad arsalna Nuhan, haƙiƙa mun aiko Annabi Nuhu alaihi salam, ila qaumihi, zuwa ga jama'a tai, falabitha fihim alfa sanatin, ya zauna a cikinsu yana da'awa da kiransu zuwa ga addini, alfa sanatin, shekara 1000, illa 50 ama, in banda shekara 50, shekara 950 kenan ko? Fa akhazahum dufan, sai ruwan dufan suka halakar da su. Allah ta'ala ya halakar da su da ruwan dufan, wahum zalimun, alhali suna mushrikai, suna masu zaluntar kansu. Fa anjaynahu, Allah ta'ala ce mun ka tseratar da shi Annabi Nuhu alaihi salam, wa ashabas safinati, da kuma ma'abuta wannan jirganyar tashi. Shi yasa ya arrafa shi da alif da lam, Ya ce as-safinati, da mutanen da suke a cikin wannan jirgin ya tashi, waje alnaha ayatan lil alamin. Allah ta'ala ce mun ka sanya wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam ta zama aya lil alamina, ga talikai. Annabi Nuhu alaihi salam ya zama shine manzo na farko da Allah Tabaraka wa ta'ala fara aikowa, domin bayan Allah ta'ala ya halicci mutane akan tauhidi da bauta ma Allah shi kadai ba tare da shirka ba, bayan tsawon zamani mutane an daɗe da fatara aiko manzo, sun hakoma suna yin shirka, inda asali wannan shirka, kamar yadda za mu gani nan gaba, mutane sun fara yin butun-butumi ne na wasu mutanen kirki da an kai lokacinsu. Kafin lokacinsu suna da tarihinsu, sai an ka sassaƙa su, aka ajiye su wuraren bauta domin in an ka gansu a riƙa tunawa da su, a ji girman Allah, a riƙa ma Allah. Wannan shi ne asali. Bayan waɗannan sun wuce, masu wannan manufa na bayansu sun zo, sai shaiɗan ya ce masu, ai waɗannan mutanen ai abubuwan bauta ne, ai girmansu da aikin da sun kai ya wuce a ce mutanen nan ba a bauta musu. Sai ya ɗauki mutane ya aza su zuwa ga shirka, suna bauta ma waɗannan mutanen, maimakon ya zama cewa yanzu ana suna matsayin ana ganin su ana tunawa da girman Allah, to sai zama yanzu ake girmamawa, an ka riƙa bauta musu. Bayan tsawon zamani shine annabi Allah ta'ala aiko Annabi Nuhu alaihi salam domin ya zo ya kira mutane zuwa ga bautar Allah da kaɗaita shi a wurin bauta da barin bauta ma waɗannan mutanen da sun ka sassaƙa da kansu suna bauta masu da sunan cewa su ne allolin bauta. Za mu ga a cikin wannan sura Allah bai tsawaita wannan ƙissa ta Annabi Nuhu alaihi salam ba, saboda mafi yawa ayoyin Alƙur'ani in kaga an kawo su a matsayin tarihi, to ana kawo su daidai mahallu shahid a cikin kowace sura. Tunda yanzu maganar jarabawa ce ake yi. Annabi Nuhu alaihi salam shine manzo na farko wanda ya haɗu da cutatarwar mutane, ya haɗu da jarabawa, ga dai tsawon daɗewar da ya cikinsu yana masa wa'azi, shekara 1000 ba 50. Jama'a, ko kwana 1000, kwana 1000 shekara nawa ne? Shekara 80 da wani abu. Shekara 3 da wani abu ko? O, ba wata ba, kwana 1000. To kana wannan aiki, a ce to ko wata 1000 kai, shekara 83 kenan, wata 1000. To ba shi ba, shekara 1000 kana yi, ai kaga ka haɗu da jarabawa. Balantana mun ga a cikin wasu surori da Allah ya kawo tarihin Annabi Nuhu da tsawaita, mun ga irin yadda suka riƙa bashi kashi. Wani lokaci sai sun ɗauka cewa ya mutu, amma in sanyin safiya ya buge shi, shine zai farfaɗo sai ya dawo. Mun ga yadda ya bi su a kasuwa, ya bi su gida, ya bi su wurin taro, duka domin ya isa masa da saƙon Allah. Amma ya ƙare cikin shekarar nan 1000 ba 50, 'yan mutane kaɗan sun kai imani da shi. Shi yasa Allah ya ce ya yi wannan, ya kawo mana wannan kisa ana don ta zama aya gare mu, domin tsawon lokaci kada ya sa mu ga cewa mun gaji mun kasa. Idan annabin Allah da Allah ne ya aiko shi zai zo shekara 1000 yana kiran mutane ba 50, to kai shekara ka nawa yanzu kana yi da za ka ce ka kasa? Kuma shi da Allah ne ya aiko shi, kai kuma kana isar da saƙon wanda Allah ya aiko. Ba lalle ba ne, wani ma yana iya kawai a dawo shi da kai ce bai ma yarda da abin da ka kira ba. Shi manzon Allah ne, Allah ya aiko shi shekara 1000 yana kira, mutane ne ba su karɓa ba. Abu na biyu, jirgi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfani da shi ya tseratar da masu imani, ya tseratar da masu imani tare da annabin Allah Nuhu alaihi salam. Wannan wani albishir ne bayan lallashi da nuna muna mu dage cewa akwai nasara kuma akwai tsira a cikin wannan tafarki da muke kai. Allah zai tseratar da mu matuƙar mun dace, mun dage, mun ci gaba da yin aiki Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Kuma wannan yana nuna komi an ka daɗe ana yi, azalumai, kafurai, akwai ƙarshen su yana zuwa. Bayan tsawon wannan shekararru da an kai da hacce mai suka yi a cikin wasu ayoyin, inda gaske ne abin da ya cewa fa'atina bi mata idona in kunta minal sadiki. Duk abubuwan gar haka yi muna alƙawari, yau shekara 100 nawa kana cewa Allah zai yi kaza, ka kawo mana in gaskiya kake yi. Don an ƙare yau bayan shekarar 50,000 Allah ya halaka su. Ashe zalunci ba zai ɗore ba komi yadda dai. Yanzu in kai lissafi daga faduwar daular Usmaniya zuwa yau, duka shekara nawa ne daular Usmaniya? Akwai wanda ya riƙe lissafin nan? Shekara 200 da wani abu, 100 da sha wani abu, 14, 1914. Eh, to 100 da wani abu kenan, 100 da wani abu. To ko to a ce tun daga wannan lokacin da aure ake har zuwa yanzu ba sadda an ka tsaya, duka ba ya shekara 200 ba kenan. Shi ko shekara ta nawa? Dubu ba hamsin. Shekara 50,000. Annabin Allah Nuhu alaihi salam, saboda girman wannan aiki da ya yi, Allah ta'ala ya ta ambata ta a cikin Alkur'ani mai girma a cikin surori masu yawa. Da ina dibawa sai da na ga sura guda 13, duka Allah yana ɗauko tarihin Annabi Nuhu alaihi salam, yana faɗin gwagwarmayar da yi, da inda aka faɗi kaɗan da inda an ka tsawaita. A cikin Suratul Arafi Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo kisa Annabi Nuhu alaihi salam, inda yake cewa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, aya ta 59 har zuwa ta 64. A cikin Suratu Yunus Allah ta'ala ya ambaci kisa Annabi Nuhu alaihi salam, inda yake cewa utulu alaihim naba'a Nuhin iz qala liqaumihi, aya ta 70 har zuwa ta 74. A cikin Suratu Hud Allah yake cewa wala qad arsalna Nuhan ila qaumihi, aya ta 24 har zuwa ta 49. Kaga nan an ba da kissa tashi da tsawo, inda za ka ga gwagwarmaya yadda yayi da kafirai a wannan lokacin. A cikin Suratul Muminin ko Suratul Qasas, wadda muka gama karatu kafin wannan, Allah ya ambace shi kissa Annabi Nuhu alaihi salam, wala qad arsalna Nuhan ila qaumihi, aya ta 22 zuwa ta 41. Sai kuma wannan da muke karatu yanzu, Suratul Ankabut, aya ta 13 zuwa ta 15, wala qad arsalna Nuhan ila qaumihi. A cikin Suratul Shu'ara'i Allah ya ambaci kissa Annabi Nuhu alaihi salam, inda ya fara da cewa kazzaba qaumu Nuhin mursali, aya ta 104 har zuwa ta 122. A cikin Suratul Saffat Allah ta'ala ya ambaci wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam, wala qad nadana Nuhan fala ni'mal mujibun, aya ta 100, aya ta 74 zuwa ta 82. A cikin Suratul Qamar Allah ta'ala ya ambaci wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam, kazzabat qablahum qaumu Nuhin, aya ta 8 zuwa ta 16. A cikin Suratul Hadid Allah ya ambaci wannan kissa ta Nuhu alaihi salam, wa qaumu Nuhin min qabl, aya ta 40, aya ta 45 zuwa ta 46. A cikin Suratul Tahrim Allah ta'ala ya ambaci wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam, daraballahu mathalan lillazina amanu, aya ta 9 zuwa aya ta 10, aya ɗaya cikin aya ɗaya kacal. A cikin Suratu Nuhu alaihi salam, ita kanta sura ma sunanta Suratu Nuh, Suratu Nuhin alaihi salam. Allah ta'ala ya fara da inna arsalna Nuhan ila qaumihi, aya ta 1 zuwa ta 28. A cikin Suratul Furqan Allah ya ambaci wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam, inda Allah ya fara da cewa au qaumu Nuhin lamma kadzaba rusul, aya ta 36 zuwa ta 30 zuwa ta 37. A cikin Suratul Anbiya Allah ta'ala ya ambaci wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam, inda Allah yake cewa Nuhan iznada min qablu, aya ta 75 har zuwa ta 77.
Duka waɗannan surori Allah ta'ala ya ambaci wannan kisa domin ya gwada mana irin yadda Annabi Nuhu alaihi salam ya yi gwagwarmaya da mutane ne, da irin yadda ya sha wahala hannunsu, amma kuma ya dage ya ci gaba da wannan aiki na da'awa cikinsu shekara 50,000. Lamma zakara ta'ala ma kana yulaqihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wal mu'minuna, lokacin da Allah ta'ala ya ambaci ma kana yulaqihi rasuluhu, abin da manzonsa ya kasance yana haɗuwa da shi, wal mu'minuna da mu'minai, min mushriki Quraishin, daga mushrikan Quraishawa, zakara ta'ala Nuhan wa Ibrahima, sai Allah ta'ala ya ambaci tarihin ko kissa Annabi Nuhu alaihi salam da kissa Annabi Ibrahim, Nuhu da Ibrahim. Wakilahuma qad ana wa laqa ma lam yulaqihi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wa ashabu. Dukansu da Annabi Nuhu alaihi salam da Annabi Ibrahim alaihi salam sun haɗu da jarabawa, sun haɗu da musiba hannun mutanensu, abinda a daidai wannan lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ne ba su haɗu da irin wannan musibar ba. Shi yasa ma ai kun ga da sahabbai su suna cewa ya masu addu'a, ai sai ba su labarin irin yadda an ka azabtar da na gaba ko ya ce ai su sun sha azaba da ku ba kuma sha ta ba, amma kuma suka dage. Domin daga cikinsu akwai waɗanda aka riƙa yin rami a kafe mutum, a sa zarto ga kai ne a riƙa yankawa har a rabe shi biyu, amma bai ba addini ne ba. Akwai wanda aka riƙa amfani da zarto ga mashaci ƙarhi, bayan an kafe shi ƙasa a riƙa shace nama ne har ya koma daga ƙashi sai jijiya, amma bai ba addini ne. Ce ku hankali, Allah na nufin zai tabbatar da wannan addini nashi, a samu aminci da zaman lafiya, har mutum ya taso daga hadaral mauti koko daga nan ya ta hadaral mauti, ba ya tsoron kowa kan hanya saboda aminci, daga San'an ko daga Sana'a har zuwa hadaral mauti, ba ya tsoron kowa sai Allah, sai kuma kura ga tumaki ne. Ku je ku yi hankuri. To sai Allah ta'ala ya ba da kissan waɗannan liyakuna zalika tasliyatan lahum wa tahfifan anhu, don wannan ya zama lallashi gare su, ga annabi da sahabbai da wanda yake harkar da'awa, da kuma sauƙaƙawa mutum ya ji cewa ashe ma wannan ba komi ba ne, bare ya dage, bare ya hankuri, bare ya ci gaba. Faqala ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ce wala qad arsalna nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aika annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanen shi. Wa qaumu nuhin yawma izin humul bashariyata jama'a, mutanen Nuhu a wannan lokacin su ne mutane gaba ɗaya. Domin me ya ce islam yakun gairuhum? Don a lokacin ba wasu mutane a bayan ƙasa sai su. Don haka an aike shi zuwa ga mutanen duniya ne shi a lokacin, tunda su kawai ne mutane, kamar yadda nan Aljazairi ya ambata cewa su ne kawai mutane dama lokacin. Fala bisa fihim, annabi Nuhu alaihi salam ya zauna cikin su, ai makatha yad'uhum ila ibadatillahi ta'ala wa tauhidihi fiha wa tarkil asnami al khamsati allati kanat lahum. Yana kiran su cewa su bauta ma Allah. Ya zauna cikin su yana kiran su zuwa ga bautar Allah madaukin sarki da tauhidin Allah da barin gumakan da sun kasance suna bauta masu, waɗannan gumakan guda biyar. Wahiya, waɗanda su ne Wuddu da Suwa'u da Yagusu da Ya'uka da Nasra, waɗannan wanda Allah ta'ala ya ambata can a cikin suratul Nuh: la tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwa'an wala yagusa wa ya'uqa wa nasra. To waɗannan su ne na faɗin wanda muka ambata farko cewa asali wasu mutanen kirki ne da an kai, waɗanda suka yi bauta, suka yi ma addini hidima, sai mutane sun kasance sun sassaƙa su don a riƙa tunawa da su. Daga baya shaidan ya zo ya gwada ma 'yan baya cewa ai waɗannan abin bauta ne, su ya kamata a bauta mawa. Wa kana haula il hamsa, waɗannan mutane biyar sun kasance rijalan salihina, mutane ne na kirki. Falan ma matu, lokacin da sun ka mutu, Banau ala quburihim, sai aka yi gini kan kaburukansu, aka yi gini kan kaburukansu. Wa wada'u lahum tamathila, sai kuma aka sassaka hotunansu. Bi hujjati annaha tazakkiruhum billahi, da nuhin cewa kallon waɗannan hotunan nasu za su riƙa tuna musu Allah. Fa yargabu fi da'ati, sai su ƙara kwaɗayi a cikin bin Allah, wal amali salih, da yin aiki na gware. Summa zayyana lahum shaytanu ibadatahum, daga baya sai shaytan ya ƙawace musu cewa su riƙa bauta musu. Fa abaduhum, suka riƙa bauta musu. Fa ba'atha Allahu ta'ala ilaihim Nuhan rasula, sai Allah ya aiko musu Annabi Nuhu a matsayin manzo. Fada'ahum ila ibadatillahi wa tarki ibadati haula'i, ya kira su zuwa ga bautar Allah da barin bauta ma waɗancan gumaka. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Annabi Nuhu alaihi salam ya zauna cikin su shekara 50 ba biyar, ba hamsin, shekara 1000 ba 50, shekara 1000 ba 50. Yad'uhum, yana kiransu, falam yastajibu, ba su karɓa mashi ba. Falam yastajibu lahu. Fada arabahu anni magalubun fantasir, kamar yadda zo a cikin wata aya. Har ya kai ya roki Allah cewa ya Ubangiji, anni magalubun, ni an rinjaye ni, fantasir, Allah ka taimake ni. Fastajaba Allahu lahu, Allah ya karɓi addu'a shi. Fa anjahu wa ashabas safinati, Allah ya tsiratar da shi da ma'abuta jirgi. Wa humul mu'minuna, su ne waɗanda suka yi imani da shi wannan lokacin. Wa halaka fi dufana zawjatahu wa waladahu, Allah ya halakar da matarsa da ɗansa a cikin waɗannan ruwan na dufana da an kai. Ɗan nashi shine malam ya ce Kan'ana wasa'ir albashari, ɗan nashi shine Kan'ana da kuma sauran mutane. Illa Nuhan wa man ma'ahu, in bayan Annabi Nuhu kawai da waɗanda a tare da shi fis safinata, a cikin wannan jirgin ya tashi. Wa kanu qarabatu 80 nisma, sun yi kusa ga dangane 80. Na ana nufin jinsi na halittu daban-daban har guda 80, da mutane da sauran sana'o'an dabbobi maza da mata. Bayan adadin mutanen da sun kai imani da shi, in ka haɗa adadinsu shine nan Malam Abubakar Aljazairi yake cewa kamar mutane kamar adadi 80. Wa khalafa Nuhan salasata auladan. Annabi Nuhu alaihi salam ya bar ƴaƴaye guda uku. Wa hum Samu, su ne akwai Samu, wa huwa Abul Arab, shine baban Larabawa, wa Faris, da Farisawa, wa Rum, da Rumawa, wa humul jinsu sami, su Rumawa su jinsi ne daga cikin sama, daga cikin zuri'ar Sam. Wannan ɗaya ne daga cikin ɗayan Annabi Nuhu alaihi salam waɗanda ya bari guda uku, waɗanda su ne suka zama asalin zuri'an mutane da na rage baya. Waɗanda suna shi ya haifi Laraba da sauransu. Haka nan sauran 'ya'yan guda uku sun haifi sauran wasu watan zuri'un waɗanda sun ka haɗa duniya gabacinta da yammacinta. La'akari da lokaci, ina jin nan za mu aje. In Allah ya kai mana rai gobe, sai mu ci gaba daga nan inda mun ka aje. Muna fatar abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, ya ba mu ikon yin aiki. Malaminmu da ya tafiya zuwa wannan harka ta da'awa, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo shi gida lafiya, yana kan hanya. Allah ya tsare dukkan hadura, Allah ya karɓi ayyukan shi da namu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko akwai wani bawan Allah da ya ba da sadakar agogo na bango a wannan masallaci, yana neman addu'a. Abu na biyu, wata takarda da ta fito daga wani gari kamar haka: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin mutanen garin Gidan Ɗan Kwagira, unguwar da ke arewacin Damba, muna neman agajin abin da za mu kewaye makabartar garin da abin da Allah ya sa aka samu, kuɗi ko kayan aiki domin Allah, saboda bisashe na kiwo ciki suna rusa kaburbura da ke ciki. Allah shi ba da ikon taimakawa. Idan za a ba da taimakon, a tuntuɓi waɗannan lambobi haka: 07080261824, Sai kuma lamba guda ita ma 09035074187. A taƙaice dai ana iya ganin Malam Shehu Miloniya akan wannan saƙon, in sun ka zo sai ya zama na shi ne za a gani insha Allah.
To alhamdulillah, amma musulmi mun ji wannan buƙata ta mutanen wannan gari. Duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala hore mawa, mai taro mai sisi, sai a taimaka domin a kewaye wannan muhalli wanda yake makoma ce ta kowannenmu. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Shikenan, sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل انتشارنا من بعده انتشارا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.